Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Yan uwa masu girma, ina ma kaina da gaba ɗayan mu wasiya da abun da Allah madaukakin sarki wasiya da shi ga wanda suka gabace mu, shine mu ji tsoronsa, mu bi dokokinsa, mu nisanci abin da ya hana mu. Yan uwa masu girma, yana daga cikin alamomi wanda suke nuna tabbas akwai Allah maɗaukakin sarki, yana daga cikin alamomi wanda suke nuna muna samuwar Allah Maɗaukakin sarki, caccanzawar ini da yini, caccanzawar lokaci daga sanyi zuwa zahi, daga zahi zuwa damuna, daga damuna zuwa kaka. Wannan jujjuyawar wannan lokutan yana nuna tabbas akwai mai jujjuya su. Waye mai jujjuya su? Ka san dai ba nasaru ba ke juya su, ka san dai ba kai kake juya su ba. Waye ke juya su? Shine mahaliccin su, Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Lallai dangane da halittar sama da ƙasa da kuma caccanzawar yanayi na dare da yini, akwai abun lura, akwai wa'azi ga waɗanda suke masu hankali. Wannan ayar lokacin da ta sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi daidai Bilal ya shigo ya tuna masa da lokacin sallah yayi, sai isko manzon Allah yana kuka, har gemansa ya jike, har wandansa, ma'ana ƙasan ƙawahunsa ya jike, don saboda kuka da hawaye da ya zubda. Ya ce, manzon Allah, me yasa ka wannan kukan? Sai ce, laqad unzilat alayya al-laila ayatun wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar bima fiha. A yau an sabko mini da wata aya a wannan daren, bone ya tabbata ga dukkanin wanda ya karanta wannan ayar sai bai yi tunanin abin da ayar ta kumsa ba. Mu yi tunanin wannan ayar, ‘yan uwa ni da ku, game da halittar sama da ƙasa da caccanzawar dare da yini, akwai abun lura ga mutane masu hankali. Ba a shima ba, wata 2 da suka gabata ko wata 1 da 'yan kwanaki, muna a lokaci na sanyi, a lokaci na zahi, wanda kowa na buɗar abin da zai sanye jikinsa da shi, kowa na buɗar ruwan sanyi ya sha, kowa na neman tufafi wanda ba su da nauyi ya sa don kada ya ji zahi. Amma yanzu ga mu a wani lokaci wanda in kana da kilin ma wani lokaci sai ka kashe shi, in kana da AC wani lokaci sai ka kashe shi, tufafi in ba masu nauyi ba, in ka sa mara nauyi zaka ji ka damu dan saboda sanyi da ke da kwai. Wannan yake nuna muna ashe ya kamata a ce zakuwar sanyi ya sa mu yi tunani game da Allah Maɗaukakin sarki. ‘Yan uwa masu girma, zakuwar sanyi akwai alama da take nuna muna samuwar Allah, akwai wa'azi mai girma a ciki. Kuma shi mutunan kirki rayuwarsa tana tahiya ne tsakanin duniya da lahira. ‘Yan magana suka ce ana bikin duniya ake na ƙiyama. Mutunan kirki duk wani abu da yake zuwa yana haɗa sa da rayuwarsa ta lahira. Mutunan kirki duk wani lokaci da yake zuwa na rayuwarsa yana ƙoƙarin yin abin da zai tseratar da shi a gobe kiyama. To a lokacin sanyi ma akwai wata dama da ke da kwai wadda mutum zai iya tara ma kansa ayyukan alkhairi, lada wadda za ta tseratar da shi a ranar gobe kiyama. Wannan shi zai kamo ga taken huɗu mu, alhathu ala shita'i bisiyami wal qiyam, kwadaitarwa game da yin azumi da qiyamul laili a lokacin sanyi. ‘Yan uwa masu girma, lokacin sanyi lokaci ne wanda mutanen kirki suke ƙoƙarin ganin sun tara ayyukan alkhairi. Shi yasa Umar radiyallahu anhu yake cewa ash-shita'u ganimatul abidin. Shi lokacin sanyi wata ganima ce, ma'ana wata fala ce ga mutunan kirki, wata fala ce ga masu son bauta, masu son ibada. Akwai ibadu mafi girma wanda aka hiso a wannan lokacin na sanyi, kuma wanda suka yi sauƙi fiye da sauran lokuta wanda ba su ba, shine ibada ta azumi da kuma ibada ta qiyamul laili. Ya tabbata a hadisai da magungunan magabata akan kwadaitarwa game da azumi da qiyamul laili a lokacin sanyi. Daga cikin su hadisin da muka karanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a al-ghanimatul barida as-siyamu fi shita'i. Banza warwas, fala warwas, abu wanda yake mai sauƙi shine azumi a lokacin sanyi. Don me yasa manzo Allah ya ce azumi a lokacin sanyi fala ce? Domin a lokacin sanyi babu zahi, dalilin rashin zahin nan sai ya sa ka ji saukin yin azumi. Haka kuma daga cikin akwalikin Ibn Mas'ud, idan lokacin sanyi ya zo sai ce marhaban bishita fihi tanazzalu baraka wa yatulu al-lailu lil qiyami wa yaqsuru an-naharu lis-siyam. Idan sanyi zo sai ce maraba maraba da sanyi, domin a cikinsa albarka take zuwa, a cikinsa dare yake da tsawo, dan masu qiyamul laili, masu tsayuwar dare su samu daman kwana kuma su samu su tashi sai qiyamul laili ba tare da sun takuru ba. Sannan kuma ininsa, jurnekinsa gajere ne, takaitacce ne, wanda masu ƙoƙarin yin azumi suke yin azumi. Wannan suna nuna muna ashe lokacin sanyi wata dama ce da ya kamata mu yi amfani da ita. Ashe mu yi amfani da wannan lokacin na sanyi domin yin wa'annan ayyukan guda biyu, azumi da qiyamul laili. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Dukiya da 'ya'ya da muke ƙoƙarin tarawa kawace da dauda ta duniya, bakin amfanin su a nan duniya, amma ayyukan alkhairin da zaka yi su ne za su samun maka sakamako wanda yake mai kyau a wurin Allah. Ayyukan alkhairin nan su ne za su samun maka abun da kake guri a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Shine wani mai hikima yake cewa wa idza iftaqarta ila adh-dhakhair lam tajid dhukhran yakunu ka salihil a'mali. Idan har zaka ma kanka tanadi, babu abun da zaka ma kanka tanadi da yahi alkhairi kamar ayyukan alkhairi da zaka yi. Amma sai dai mafi yawan mutane tanadin su su tara dukiya, tanadin su su tara kuɗi, tanadin su gina gidaje, amma gina lahira an manta da shi. Don haka mai so ya gina lahirarsa, wata dama ce ta yawan azumi a wannan lokacin mai sauƙi, wata dama ce ta yawan sallar dare a wannan lokacin. Azumi ibada ce da Allah yake so. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa was-sa'imina was-sa'imati والذاكرين الله كثيرا والذاكرات والحافظين لفروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Masu yawan azumi maza da masu yawan azumi mata, Allah ya tanada musu wani sakamako mai girma, wani sakamako wanda shi kadai ya san girmansa. Wannan yake nuna girma da daraja ta azumi. Azumi hanya ce ta tserata daga wuta. Ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sawmu junnatun yastajinnu biha al-abdu minan nar. Shi azumi wani garkuwa ce, wani bukliye ne da mutum zai kare kansa daga fadawa a cikin wuta. Ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ake cewa Abu Umama Al-Bahili radiyallahu anhu, wata rana ya zo a wajen manzo Allah ya ce ya Rasulullah, dullani ala amalin adkhulu bihi aljanna, ka nuna mini wani aiki wanda zan riƙewa in na kula da shi zai shigar da ni aljanna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa alayka bis-sawmi fa innahu la mithla lah. Ina baka shawaran da ka riƙi azumi, ka riƙi yawan yin azumi na nafila, domin babu abin da yake kamar sa wajen shigar da mutum aljanna. Ya ku masu neman aljanna, azumi hanya ce ta samun aljanna. Lokacin azumi shi na farilla ne, ba a zancen shi na Ramadan, amma azumi na nafila shine ake zance, domin shi wancan dole sai kayi, amma na nafila shine wanda ba dole ba, wanda idan mutum yayi yana nuna son shi ga Allah madaukakin sarki da tsoronsa da kuma kwaɗayin alkhairin da yake a wajensa. Bayan wannan kuma wata dama ce ga wanda ake biyar su azumi su yi ƙoƙari su biya, su yi amfani da wannan lokacin na sanyi don su biya azumin da ake musu tun kamin lokacin da azumi ke wahala ya zo. Ƴan uwa masu girma, ibada ta biyu da muka ce da ake son yi a wannan lokacin qiyamul laili, tsayuwar dare, sallar dare, ita ma ibada ce mai girma da Allah yake so. Allah madaukakin sarki ya siffanta mutanen kirki a Alkur'ani, ya gai sakamakon su, sai ya ce tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mutanen kirki idan dare yayi sun kwanta, sai su tashi su kaurace mashin hidar tasu, su tashi suna bautar Allah, suna sallar dare, suna roƙon Allah, suna istighfari. Sai Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Wa'anda suke wannan shine aikin su, sallah ta dare, tashi lokacin da mutane suke kwana, wa'annan babu wanda ya san abin da Allah ya tanada musu a aljanna, ma'ana sakamakon su na musamman ne a wajen Allah madaukakin sarki. Shi yasa wani ɗaya daga cikin masu hikima yake cewa qumil layla ya hadha la'allaka tuflihu ila kam tanamu al-layla wal umru yanfadu araka tiwala al-layli wayhaka na'imun wa ghayruka fi mihrabihi yatahajjadu. Yace tashi bawan Allah kai sallar dare, a ce dare gaba ɗayansa kwana kake tun farko har ƙarshe babu wata ibada da kama Allah. Yace tashi kai sallah, idan kai haka zaka rabauta, idan kai haka zaka tsira. Ku ji fa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana qiyamul laili, sallar dare, har sai ƙawahunsa sun cika, ma'ana har sai ƙawahunsa sun ƙaba, don saboda jima wanda yake a wajen tsayuwa, don saboda sallar daren da yake yi. Har Aisha take ce masa ya ma'aikin Allah, Ya kake ba kanka wahala haka, kana irin wannan sallar bayan Allah ya gafarta maka abun da kai da ma abun da baka yi ba na zunubi, bayan ka san sakamakon ka duk yanda aka yi dai aljanna ce? Mai manzon Allah ya ce mata: "Afala akunu abdan shakura? Shin ba zan kasance bawa mai godiya ba?" Abun lura a nan, wai manzon Allah ne ke qiyamul laili, yake wannan ibadar, wai ba dan neman aljanna ba, a sai dan godiya ga Allah. Ya samu aljannan, yanzu godiya ce yake da wannan ibadar da yake yi. To ina ga ni, ina ga kai, ina ga ke, ina ga su, ina ga ita, ina ga wa'ancan waɗanda ba su da tabbacin sakamakon su? Idan an yi wannan ibadar don godiya, kenan ibadar da za a yi don neman aljannar ya kamata ta yi wannan. Yan uwa masu girma, idan manzon Allah na wannan ibadar, mu ya kamata a ce muna yin hiye da haka. Amma sai dai mu yi daidai gwargwadon yadda muka iya. Kada mu bari dare ya kare a banza, dare ya tahi sallar asuba kawai muka samu. A'a, mu samu wani lokaci ko da ƙarshen daren ne, mu tashi mu yi ibada, za mu samu alkhairi, za mu samu albarka, za mu samu karɓuwar addu'o'inmu, domin lokaci ne wanda Allah yake sabkowa a ƙasa yana: wa yake roƙona in bashi, wa yake neman gafara ta in gafarta masa. Idan baka yi qiyamul laili ba dan lahira, to kai qiyamul laili ko dan duniya. A hadisin da muka karanta ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Alaikum bi qiyamil laili fa innahu da'bu salihin qablakum wa qurbatun ila rabbikum." Ina shawartar ku da ku riƙa yin qiyamul laili, ku riƙa yin sallar dare, domin ita ce al'ada da ɗabi'a ta mutanen da suka gabata, kuma tana kusantar da mutum zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya ce wa makfaratul lisayyi'at, kuma sannan tana kankare ma mutum zunubansa, wa mamhatun manhatun lil ithmi, sannan tana taimaka ma mutum wajen hana shi sabon Allah. Duk mai yawan sallar dare zaka ga sabon Allah sai yana takaita. Sallar daren nan tana taimaka masa a wajen rage sabon Allah. Sai da ƙarshe sai manzon Allah ya ce wa mutridatul lidda'i anil jasad, sannan kuma qiyamul laili tana kawar ma mutum, tana koran ma mutum cututtuka da yake fama da su a cikin jikinsa. Ashe qiyamul laili tana taimakawa a wajen samun lahiya. Haka shi ma azumi yana taimakawa a wajen samun lahiya, kamar yadda Turawa ma su kan sun tabbatar da wannan. Ƴan uwa masu girma, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan lokacin na sanyi don yin ibadu, musamman kuma wannan ibadun guda biyu da muka gai, kowa ya daidai gwargwadon iyawarsa. Lokaci yana tahiya, rayuwa tana ta karewa, shekaru suna ta tahiya, mutuwa tana ƙara gurgusowa, kuma za ta zo a kwatsam, ba cikin ta yi shela ba ko ba cikin ta ba da labari ba. Ga sunan ana ta mutuwa, ƙanana na mutuwa, manya na mutuwa, tsohi na mutuwa. Shin kai ka san lokacin da zaka mutu? Idan ka mutu nan, menene zai tseratar da kai bayan ka mutu? Shine ayyukan da ka aikata. Don haka mu yi amfani da wannan damar tun bata wuce ba, tun bata kubuce muna ba. An tambayi ɗaya daga cikin magabata, aka ce masa: "Ma a'zamul masa'ibi indakum? A wajen ku menene musiba mafi girma?" Sai ya ce: "An taqdira 'ala al-ma'ruf wa la tastani'ahu hatta yafut." Yace musiba su wajen su musiba mafi girma shine ka samu damar yin wata ibada, sai ya kasance ka bar wannan damar hatta wuce ba kai wannan ibadar ba. Yace mu musiba mafi girma ita ce a wajen mu. Kenan in mun kwatanta shi da lokacin sanyi, musiba mafi girma a ce sanyi ya zo ya wuce, baka yi amfani da shi ba wajen wasu ibadu wanda baka saba yi ba a lokutan da ba shi ba. Idan baka yi haka ba, za ka samu kanka a lokacin da na sani wadda take kashe malam da boka. Waji a yawma idin bi jahannam, yawma idin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra, yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Allah yake cewa a ran da za a zo da jahannama, a lokacin mutum zai cizi yatsa, yayi nadama, ya ce: "Kaico, ina ma a ce lokacin ina raye na yi ayyukan alkhairi wanda za su tseratar da ni daga gare ta." Sai dai kash, shikenan dama ta wuce. Ashe mu yi amfani da wannan damar, ɗan uwa masu girma. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda ya nuna muna wannan sanyin lafiya, ya ba mu iko da ƙwarin gwiwa na bauta a cikinsa, ya nuna mana kuma wani sanyi mai zuwa. Allahumma a'inna ala ta'ati fi hadha shita. اللهم أعنا على الطاعات في هذا الشتاء. اللهم أعنا على الطاعات في هذا الشتاء. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار، أنزل الأمن في دولتنا ووفق أمراءنا لما تحب وترضى، وانصر جنودنا وعليك بأعدائنا يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المجاهدين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.